Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Maƙwabtaka kashi na biyu. Suna kama ka sai su tambaye ka sunan makarantarka. Take za su tuntuɓi hukumar makarantar don jin sun san ka ko ba su san ka ba. To wannan dai kame bai zo kansu Umaima ba. Sai dai kullum tana samun labari a makaranta. Ta ci sa'a kuwa unguwar 'yan ƙasa take zaune. Dandin rukunin gidajen ita da Abdulsabir ne kawai baƙaƙen fata. Kuma ita kaɗai ce 'yan Najeriya. Sai ta ji takaici ya rufe ta, kishin ƙasarta ya kama ta. Ji take kamar ma ta bar karatun ta koma ƙasarta in ya so talaucin ya kashe ta. Ta sake jin ta tsani duk wata farar fata, musamman ma 'yan ƙasar Malaysia. 'Yan Malaysia ma ta fi tsana jami'an tsaro waɗanda suke takurawa 'yan ƙasarta. A wani ɓangaren kuma sai take ganin ba laifin 'yan Malaysia ba ne. Laifin shugabannin ƙasarta ne Najeriya waɗanda suka ruguza mu, suka handame mana ɗimbin arzikin da ƙasar take da shi. Ita kaɗai dai take gidanta tana ta wasi a zuciyarta. Can kuma ta zumbura baki, kai ka ce faɗa take da wani. Tsaki da ƙwafa kuwa ta yi yafi a ƙirga a cikin awa guda. Zaune take akan dining table ɗin da yake falanta tana karatu a laptop ɗinta, sai dai ba ta fahimtar komai. Daga dukkan alamu rayuwa ta tsananta a gare ta. Tabbas ba ƙaramar matsala ba ce ta koro ta daga ƙasarsu ta yiwo hijira zuwa wannan ƙasa mai tsananin nisa. Daga gani ba ta jin daɗin rayuwarta, musamman ma yadda ake nuna a 'yan ƙasarta ƙabilanci. Babu abin takaici kamar yadda ake musu kora da hali. Hakika ba don guguwar da ta koro ta daga can ba ta fi wannan ƙura da ta haƙura da karatun ta koma gida. Yaya zan yi da rayuwata? Ta faɗa a bayyane. Ina zan sa kaina? Ba ni da kowa, ba na ƙaunar kowa, kowa baya ƙaunata. Sai ta dafe kai ta sako da wani hawaye mai zafi. A zuciyarta take faɗin, daga dukkan alamu wata rana za a zo a ɗauki gawata a cikin gidan nan saboda baƙin cikin da nake ciki. Ta yi zumbur ta miƙe da sauri kai ka ce zungurar ta akai. Cikin ɗaki ta nufa, bata tsaya ko ina ba sai ban ɗaki, inda ta ɗauro alwala don ana ta kiraye-kirayen sallan magariba. A gaban gadonta ta shimfiɗa abin sallarta, cikin nutsuwa take gabatar da sallolinta. Bayan ta idar da farilla sai ta dinga jero na fulfuli, addu'a take Allah ya yaye mata masifin da suka addabi rayuwarta. Roƙon Allah take ya sako mata farin ciki a cikin zuciyarta saboda ta kasance cikin kunci tamkar zuciyarta za ta buga. Ta ci sa'a kuwa ruwan sama ake tafkawa kamar da bakin ƙwarya, yayi daidai da lokacin da Allah yake karɓa addu'ar bayansa. Kwanci tashi Umaima Bello ta yi watanni 3 a Malaysia. Haka sun yi nisa da fara karatu don a farkon Septemba suka fara, ga Disamba ta kusa ƙarewa. Duk inda ka juya babu abin da kake gani sai jama'a, musamman Turawa waɗanda suka shigo bikin Kirsimeti. Ana saura kwana 3 Kirsimeti Umaima ta shirya da yamma ta fito ta yi siyayyar kayan abinci don duk kayan abincinta ya ƙare. Saboda ta san idan aka shiga bikin Kirsimeti, manyan supermarket da malls za su cika da jama'a. Sanye take da riga da skirt 'yan kanti purple color, sai ɗan ƙaramin gyale baƙi wanda ta yane kanta da shi. Tana sanye da takalmi baƙi a ƙafarta mai tsini kaɗan. Sai baƙar jaka da ta rataya a kafaɗarta. Iska mai sanyi ce take kaɗawa don an yi ruwan sama an ɗauke. Bata tsaya a ko'ina ba sai tashar jirgin ƙasa wadda take tafiya a sama, wato monorail. Shi wannan jirgin ƙasa a sama yake tafiya, an yi masa hanya 'yar siririya a sama. Waɗanda ke cikin jirgin suna iya hango mutane da titunan motoci a ƙasa. Jirgin yana ɗauke da kujera da yawa, amma akasarin wajen tsayuwa ne ya fi yawa fiye da kujerun zama. Don an yi ƙarafunan riƙewa da wasu igiyoyi waɗanda ake riƙewa. Jirgin ba shi da direba, kwamfuta ce kawai take tuƙawa. Haka baya ribas, sai dai ya yi gaba kawai. Manyan lodoji biyu ne ta cika makil da kaya, don haka ta fara tunanin hawa tasi wacce za ta kai ta har ƙofar gida. Hakan zai fi mata sauƙi don idan ta ce za ta bi jirgi to za ta sha wuyar hawa da saukar benaye. Don haka sai ta tsaya a titi ta tsayar da tasi ba tare da ta ɓata lokaci ba. Ta shiga da kayanta duka ta sanar masa inda za ta je. Ya danna mita suka nausa. Da suka shiga unguwar ta nuna masa inda zai biya kai ta har bakin gate ɗin gidansu, ta biya shi ringgit 10. Sannan ta jido ledojinta ta fito, mai tasi kuma ya ja motarsa ya tafi. Kamar daga sama ta ji wata murya wacce take ƙoƙarin gusar mata da farin cikin da ta ƙunso daga BB Plaza. Kalmar maye ta ji ya ambata. Ta waiwayo a fusace, shi kuma ya nufo ta da farin cikinsa. Ji ta yi kamar ta kifa masa mari, ta ja dogon tsaki ta juya da sauri yayin da ledojin hannunta suke rinjayarta. Cikin harshen Turanci ya ce, "Maye, taimakon ki zan yi da leda ɗaya, na ga kayan kamar sun miki nauyi." Bata amsa masa ba, sai ta ci gaba da tafiyarta. Ya kai hannu zai karɓi ɗaya daga cikin leda ta daka masa tsawa cikin harshen Hausa.
Kai, ka ƙyale ni, ko dole ne? Duk da baya jin yarenta, ya ga alamar fushi a fuskarta kuma ya san faɗa take yi masa. Don haka sai ya sakar mata ledar ta, ya tsaya cik yana kallonta har ta haye baranda. Ta ci gaba da jan ledojinta, sannan ta shige cikin lifta ta haye sama. Wasu da ke zaune a gefe suna kallon su, daga dukkan alamu sun tausaya masa ne saboda yadda ta kacaccala shi. Ya wuce gidansa ransa babu daɗi, babu abin da baya sakawa a ransa game da Umaima. Ya ƙudiri har ƙarshen rayuwarsa ya daina kula ta. Ita kuwa Umaima, tunda ta shige gida ta rufe dukkanin wunduna da ƙofofinta. Ta kashe fitilun ɗakuna, falo da kwarido, sai ta kicin ɗinta ce kawai a kunne, sai kuma AC da talabijin waɗanda suke a kunne. Wanka, sallah, cin abinci, karatu, bacci da kallo su ne kawai take yi a cikin gidan ita kaɗai. Sai da ta shafe sati guda bata leƙo ko da windo ba, balle ta fito baranda ko ta fito waje. Tana ta kallon yadda ake ta bukukuwan Kirsimeti a talabijin, bata damu da ta ga kowa ba. Haka ita ma bata damu kowa ya ganta ba. Da ma a ce za a dinga turo mata da darasinta da za ta koya ta kwamfuta, to da ba za ta leƙa waje ba. Don ita wannan rayuwa ita kaɗai ta fiye mata daɗi. Misalin ƙarfe 10 na dare ta ji ana buga mata ƙofa, mamaki ya kama ta. Saboda ita dai bata taɓa yin baƙi ba, to wa zai zo mata gida a wannan lokacin? ‘Yar ƙaramar shi mace a jikinta da gajeren wando, da sauri ta yayi muzumbulelen hijabinta ta saka, sannan ta yo sanda ta zo ta leƙa ta ‘yar ƙofar da ke jikin ƙofar. Wata mace ta gani a tsaye, duk da dai bata san sunanta ba, ta san makwabciyarta ce. Dan sun sha haɗuwa a lifta ko kuma a bakin gate, amma ba sa magana. Ko shakka ba ta yi, ƙawar Abdul Sabur ce, don kuwa ta sha ganin su tare, wato Dr. Faduwa. Sai ta ƙi buɗe mata, kuma har lokacin Dr. Faduwa bata daina buga ƙofar ba gami da danna ƙararrawa ba ƙaƙƙautawa. Umaima ko na jikin ƙofar kuma tana kallanta, amma ta ƙi buɗe mata har tsawon wajen minti 10. Daga ƙarshe Dr. Faduwan ta zaro wayarta ta kira Abdul Sabur ɗin. Cikin harshen Turanci take shaida masa tana ta bugawa ba a buɗe ba, da alama dai babu kowa a cikin gidan. Bata ji amsar da ya bata ba, sai ta ga ta kashe wayar ta ci gaba da kaiwa da kawowa a kwarido ɗin. Ba jimawa sai ga Abdulsabur ɗin ya bayyana sanye da doguwar riga jallabiya fara da carbi a hannunsa, daga dukkan alamu daga masallaci yake. Shi ma ya hau buga ƙofar da ƙarfi yana danna ƙararrawa kamar yadda Dr. Faduwan ta yi. Umaima kan na laɓa tana kallon su, ko ƙwaƙƙwaran numfashi ba ta yi balle ta yi tari. Banda haushi babu abin da suke bata, ta rasa dalilin shishigin da suke yi mata. Sun takura wa rayuwarta. Saboda takura ta baro ƙasarta ta zo inda ba a taɓa saninta ba. To saboda me za su takura mata su sa mata ido, dole ne a yi mutuncin? Ci gaba ta yi da saƙa yadda za ta ɓullo wa Abdulsabur ya ƙyale ta ta yi rayuwarta ita kaɗai kamar yadda ta tsara wa kanta. To su ma dai shawara yadda za su ɓullo wa al'amarin suke yi. Sun yi shawara kala-kala. Sun yi shawarar kiran jami'an tsaro su zo su ɓalla ƙofar su gani, ko kuma su je makarantarsu su faɗa, ko kuma su sanarwa masu gadin gidan, wato securities. Shawarar da suka tsaya mafi sauƙi ita ce su fara sanarwa masu gadi. Nan da nan ta ga sun juya sun fita sun nufi lifta, wanda ta tabbatar gate suka tafi. Da ta ga sun tafi, ta ruga ɗaki da gudu ta je ta saka kayanta. Wata doguwar riga ta saka ta leshi, sannan ta saka ƙaramin hijabi, ta dawo bakin ƙofar ta tsaya tana jiran wanda Allah zai kawo. Ba jimawa sai ga securities guda biyu a bakin ƙofar ta, hannayensu ɗauke da mukullai. Suna ta ƙoƙarin saka mukullin a jikin ƙofar ta su buɗe, ta yi ta buɗe ƙofar, fuskar ta bayyana da mamaki. Cikin harshen Turanci ta tambaye su, "Lafiya? Me ke faruwa?" Sai dukkaninsu suka yi cirko-cirko suna kallonta, amsa ɗaya ta gagare su. Da kyar ɗayan ya buɗe baki ya ce, "E, a maƙwabtanki ne suka lura sati guda ba su ji motsinki ba, kuma ba a ga fitarki ba, sannan sun buga biki buɗe ba. Shi ne suka sanar mana za mu buɗe mu gani ko lafiya?" Ta haɗe rai tare da yamutsa fuska ta ce, "Ina nan kuma lafiya ta ƙalau. Sai dai ina so ku jawo waɗannan maƙwabtan na kunne. Su fita harkata, musamman ma namijin. Ya takura wa rayuwata. Ku faɗa mishi ba shi ba ni, ya rabu da ni tunda ba zamansa nake yi ba." Suka amsa mata da to, za mu sanar masa. Ba su gama rufe bakinsu ba sai ga Abdul Sabur da Dr. Faduwa sun taho hankalinsu a tashe. Kafin su ƙaraso, Umaima ta ce da ma'aikatan, "Good night." Ta shiga gida ta banko ƙofa ta datse ta ci gaba da leƙensa ta jikin hudar ƙofa. Dr. Faduwa ta tambaya a ɗimauce, "Kun buɗe gida? Tana nan lafiya?" Nan security suka shaida masa abin da ya faru, suka kuma ɗora da saƙon da ta bayar ta ce a faɗa musu. Dr. Faduwa ta dubi Abdulsabur, shi ma ita ya kalla, sai ya sunkuyar da kai ƙasa cikin jin kunya don ya rasa abin da zai ce. Nan dai ma'aikatan suka wuce suka bar su a nan tsaye suna ta kallon ƙofar gidan Umaima. Can dai Dr. Faduwa ta nisa cikin kufula ta ce, "Abdul, tsayuwar me kake yi a nan ne? Mu koma gidajenmu mana. Ai mu ma maganinmu kenan da shiga shirgin da babu ruwanmu."
Kai duk ka jawo min wannan, har na fara bacci ka zo ka tashe ni wai lalle sai na zo na duba ta. Ashe duk bugun nan da muke tana jin mu, don tsabar rainin hankali ta ƙyale mu saboda tsabar tsana. To me yayi zafi? Ina dalili za mu zauna muna wulaƙanta kanmu muna yada girman mu akan wannan 'yar ƙaramar yarinya? Allah ya gani mun fita haƙƙin maƙwabtaka. Abdulsabur ya gyaɗa kai ya ce, kin faɗi gaskiya Faɗuwa. Ki yi haƙuri da na jawo miki, kuma insha Allahu ba zan ƙara jawo miki irin wannan ba. Sai suka juya suka tafi yayin da Umaima ta jingina a jikin ƙofar. Ta daɗe a tsaye, ita da kanta sai take ta jin babu daɗi. Ta san tabbas bata kyauta musu ba. Ai wanda ya kula ka ya damu da halin da kake ciki mai ƙaunar ka ne. Amma ba laifinta ba ne. Zuciyarta ce ba ta son maƙwabtaka, ba kuma ta so a dinga ba ta haƙƙin makwabtakar. Gaba ɗayansu jarabawa suke yi, don haka kowannensu baya zama a gida. Gari na wayewa sai su fice su nufi makaranta, sai da magariba suke dawowa. Wasu lokutan Umaima tana riga su dawowa, don haka tana daga kan baranda take hango dawowarsu. Kuma da ta hange su take sauri ta koma cikin gida, don kan ma Abdulsabur ya hau sama ya buɗe barandarsa ko windo ya ganta. Shi ma ya sha hangenta tana tafiya ko tana dawowa daga makaranta, amma bai sake marmarin saukowa su haɗu ba. Dan ya gama cika da mamakin wannan muguwar ɗabi'ar tata, sai ka ce ba musulma ba. Ko da yake ya ma fara tunanin ƙila ba musulma ba ce, hijabin dai kawai take sakawa don ta saje da 'yan ƙasar, kamar dai yadda wasu baragurbi suke yi idan sun so cimma wata manufarsu. A haka suka ci gaba da zama har aka gama jarabawar samista aka rufe makarantu. Da yawa daga ɗalibai suna ta shirin tafiya gida hutu saboda hutun yana da ɗan tsayi. Yayin da wasu irin su Umaima suka miƙe ƙafa don babu inda za su je. To Abdulsabur ma dai ya yanki tikitin jirgin sama na komawa ƙasar su Ghana don yin dogon hutun nan. Haka Dr. Faɗuwa ita ma a satin za ta tafi ƙasar su Egypt. Don kuwa shekara guda kenan bata je ba. Ranar da Abdulsabur zai tafi har ya saka kayansa a tasi, sai kuma ya garzaya gidan Umaima ya sakale mata wata 'yar doguwar takarda, sannan ya juya ya tafiyarsa. Jirginsa na dare ne, don haka kwana ɗaya da yini ɗaya suka yi a hanya sannan suka isa Accra, babban birnin Ghana. Sai bayan tafiya Abdulsabur da kwana 3 sannan Umaima ta fito za ta je Bukit Bintang don ta yi cefane. Ta razana ƙwarai da ganin doguwar wasiƙa a jikin ƙofarta, alhalin ba ta da kowa kuma ba ta san kowa a ƙasar ba. Ta daɗe tana tofa addu'o'i kafin ta taɓa takardar, sannan ta dangwala hannunta a jikin takardar. Ta yi saurin cire hannunta da alamun tsoro, kai ka ce wuta ce ta ɗone ta. Ta sake miƙa hannunta a karo na uku kamar mai tsantsani ko kuma wadda za ta taɓa kashi ta zaro takardar. Ta buɗe ta a tsorace, babu komai a ciki illa zankaɗe ɗan rubutu a cikin wani ƙayataccen turanci. Sallama ce cikakkiya aka yi mata. Kowaye mai wasiƙan nan cikakken musulmi ne, da haka ta samu kanta da ƙosawa da ta karanta abin da yake cikin takardar. Cikin nutsuwa da hanzari ta karanta cikakken sunan marubucin wasiƙar, Abdulsabur Abdulrashid. Wannan ne yasa ta yi kokwanton anya ita aka yi wa wannan wasiƙar ko kuma kuskure aka samu. Don kuwa ita bata taɓa cin karo da mai wannan sunan ba. Ta manta lokacin da mutumin nata mai kiranta da Maye ya faɗa mata sunansa. Cikin layi na biyu na wasiƙar ta ga kalmar Maye ta bayyana, don haka ta tabbatar wasiƙar tata ce kuma daga maƙwabcinta take. Sai ta jiranta ya ɓaci, ta yi ƙwafa tana yamutsa fuska, sannan ta gyara tsayuwarta ta gyara gilashin idonta sosai, ta ci gaba da karantawa. Nan da nan ta ji ƙafarta ba za ta iya ɗaukar ta ba saboda sagewa da kuma tashin hankali. Nan ta ji fitar ma ta kasa, ta koma cikin gida ta zauna a gefen gado tana karantawa tana sake maimaitawa. Yayin da jikinta ya mata nauyi, zuciyarta tana ta bugawa kamar za ta fashe. Ji ta ta shiga damuwa mara adadi, ta ji kamar an zare mata lakka. Wai shin me yake faruwa ne? Me Abdulsabur ya rubuta mata? Me ya taɓa mata zuciyarta haka? Oho, Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Har ta kwanta cikin dare ta ji maganarsa tana yi mata yawo a ƙwaƙwalwa. Sai ta lalaba fitilar da ke gefen gadonta ta kunna, ta sake jawo wasiƙa daga ƙarƙashin filanta ta karanta, ta sake maimaitawa. Haƙiƙa maganganun gaskiya ne, amma tana ganin ba za ta iya bin gaskiyar nan ba. Don kuwa matuƙar ta bi ta za ta takura. Dama masu magana suna cewa gaskiya ɗaci ne da ita. Abin da ya rubuta kuwa ba wani abu ba ne illa aya ce guda ya ɗauko mata daga Alƙur'ani ya azantar da ita, don yana tunanin jahilci ne yake damunta. Ga dai abin da wasiƙar ta ƙunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar uwata musulma Maye, ina matuƙar jin ciwon halayenki a matsayinki na musulma. Shin ko kin san maƙwabci a musulunci? A'a, baki sani ba. Dan da kin sani, da kin dinga amsa sallaman maƙwabtanki. Idan ni namiji kina zargin zan cutar da ke, Dr. Faduwa fa. Ki yi tunani ki gyara halayenki. A cikin arba'una hadisi, hadisi na 15, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Duk wanda ya zama ya ba da gaskiya da Allah da ranar alkiyama, to ya kyautata wa maƙwabcinsa. Ki sani maƙwabci ba ƙaramin haƙƙi ne gare shi akan maƙwabcinsa ba. Daga ƙarshe ina miki sallama, na tafi ƙasa ta Ghana. Allah ya ƙaddara saduwar mu, amin. Daga Abdulsabur Abdulrashid. Dr. Faduwa ma ta tafi ƙasar ta Egypt bayan tafiyar Abdulsabur da kwanaki 3. Sun tafi sun bar wa Umaima gidan ita kaɗai ta yi ta leƙe-leƙenta, babu wanda zai kula ta bare ya takura mata. Tana yawan tsayawa a baranda ta yi ta kallon titi, idan ta gaji da tsayuwa sai ta koma ta ɗauko doguwar kujera ta zauna. Idan ta fara gyangyaɗi sai ta tashi ta shiga cikin gida ta kwanta a doguwar kujerar falonta ko kuma ta tafi ɗaki kan gado. Ba ta cika yin girki ba, sai dai ta yi ta shan shayi da biskit ko kuma lemo da biskit. Abincinta kenan, sai jifa-jifa take dafa ɗan abinci, shi ma ba wani ƙayatacce ba ne. Shinkafa da wake ne da mai da yaji. Saboda gaba ɗaya ba ta da walwalar da za ta nutsu ta shirya wa kanta abinci mai daɗi. Tana sallah ta yi addu'a sosai, haka kuma take ware lokacin da take shirgar kuka. Kusan kullum sai ta yi wannan kukan saboda tuna baya. Tabbas kawai rayuwa take yi, amma ba ta jin daɗin rayuwarta. Tana iya kwana 5 ba ta furta kalma ɗaya ba, banda karatun sallah ba ta magana. To idan ta yi maganar da wa za ta yi? Da ma dai tana da waya ne, ta amsa wayar ko a kira ta ko kuma ta kira. To ba ta da waya don ba ta buƙata a san tana raye. Anya kuwa rayuwa za ta yiwu a haka? A ce mutum shi kaɗai zai yi rayuwa a duniya? Babu dangi, babu maƙwabta, babu abokai? Kai, abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa in ji masu iya magana. To Umaima dai haka ta zaɓar wa kanta. Sai ta daɗe tana kallon baranda Abdulsabur ta ga kamar za ta gan shi, amma sai ta ga wayan. Idan iska ta ɗan kaɗa labulen shi sai ta ware idanuwa tana zaton ko motsinsa ne. Ashe dai koya mutum yake daɗi ne da shi? Tabbas tana jin babu daɗi da ta zamo babu wanda ya san da ita. Gashi an yi hutun makaranta balle ta je makarantar, duk da dai ba hira take yi da ƙawaye ba ko kuma abokai. Amma tana ɗan jin sanyi a ranta kuma tana rage lokaci ba kamar yanzu da take zaune a gida ita kaɗai ba. Dare ya ƙi da wuri, idan daren ya gari ya ƙi wayewa. Dogon hutu ne aka ba su na tsawon watanni 3. Gashi ko wata ɗaya ba a cika ba, zaman duk ya gallabe ta. Tana ta sassaƙa abubuwa a ranta. Can dai ta yi shawarar ko ta tafi Najeriya ne, amma ta sauka garin da ba a taɓa saninta ba. Idan ya so in hutu ya ƙare sai ta dawo. Ko kuma ta tafi Dubai ne, ta shaƙata ko za ta ga abubuwa da za su nishaɗantar da ita. Ta ga jama'u kala-kala daga ƙasashe daban-daban. Amma kuma tana tunanin za ta iya haɗuwa da 'yan ƙasarta ko 'yan garinsu waɗanda suka taɓa saninta a rayuwa. Domin Dubai ta zama matattara kuma cibiyar cinikayya, mutane daga kowace ƙasa a duniya zuwa suke yi. Sai ta ga da ta je Dubai, me zai hana ta tafi Saudiya don ta yi umara ta faɗa wa Allah buƙatunta. Duk da dai ta san duk inda bawa yake yi addu'a, Allah yana ganinsa kuma shi mai amsawa ne. Amma yadda rayuwa ta ƙuntata a gare ta, ina ita ina maganar nishaɗi. Ai gara ta je Saudiya ta tare a Ka'aba da Shabbaki, tunda a ranta ta fi ƙaunar mutuwa da a ce ta ci gaba da irin wannan rayuwar da take ciki. Haka hawaye masu zafi suka sako mata a lokacin da ta binciko fasfot ɗinta, tana tunanin yadda rayuwa ta cunkushe ta cakuɗe mata a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tana ‘yar ƙaramarta. Ta faɗa a bayyane yayin da ta saka gefen hannunta ta share hawayenta. Alhamdulillah ala kulli halin. Yadda ta ga dare haka ta ga rana, tana ta saƙe-saƙe iri-iri a ranta. Kafin gari ya waye zuciyarta ta tsayar mata da shawarar gwara ta tafi Saudiya. Abokan hira, ai gara dai ta tafi Saudiyar ko? Saboda idan har tana cikin matsatsi kamar yadda aka bayyana, zuwa Saudiyan shine nutsuwa a gare ta. Ko ba komai ta yi addu'a zuciyarta ta samu nutsuwa. To ko me yake damun wannan baiwar Allah? Wani irin abu ne yasa ta baro gida da har ba ta so a san tana raye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Umaima za ta sauka a ƙasar Saudiyya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.